Bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, Allah subhanahu wataala zai kaunace ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Ma'ana kenan idan ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai maka waɗannan abubuwan guda uku, abubuwa guda uku. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, man fa sharadi ne, sharadi in kun yi kaza to ga abin da zai faru. Fattabi'uni, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jawabu sharti kidin kenan, wato sharadin kenan. To idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai faru? Allah zai kaunace ka, yuhibbukum Allah. Me abu na biyu shine zai gafarta zunubanku. Me abu na uku shine Allah zai yi muku rahama. Wallahu ghafurur rahim da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Waɗannan abubuwan guda uku tabbas ne, garanti ne, wato kamar alkawari ne na Ubangiji subhanahu wataala da yawa kansa cewa idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shikenan ka samu. Ana fata an fahimta. Saboda haka lazimul mahabba, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mutum ya fahimci abubuwa guda biyu: akwai mahabba, akwai lazimul mahabba. Manufa, in har da gaske kake ƙaunar wani, to alamar da za mu iya gane kaza ne. An gane? Wanda duk wani lokaci za a iya samun ƙaunar, alamar ta zamanto ta yi baya, saboda lazimi ne, lazimul mahabba. Kamar a ce mutum yana raye, lazimin rayuwarsa yana numfashi. Kun gane? Amma numfashi ba ita ce rayuwa ba, numfashi ba ce rayuwa. Mutum zai zamanto yana numfashi amma ba raye yake ba, kusan gashi nan dai yana abin nan, ya riga ya tafi. Kawai likitoci za su ce maka wannan fa, kamar yadda ake sanarwa a likitanci, kamar yadda sallah za a ce maka wannan a likitanci ya mutu. Daidai ci gaba da numfashin, zai zamanto huhun na aiki, zuciyar na aiki, amma dai ya mutu medically. Idan mutum ya zamanto lungs ɗinsa lami lafiya, to za ga cewa zai gani, a ka'ida kenan ya kamata ya gani. Amma idan ya zamanto, amma ba lallai ba ne dan bai gani ba a ce baya gani. An bai abin da gani ya shiga waje mai duhu, ko wani ya yi mar kutufo misali, idansa ya fara ganin abin nan, irin taurarin nan, kaga ba zai ga abin da yake gabansa ba ko? Amma wannan yana nuna cewa ya daina gani? Bai daina gani ba. Saboda haka lazimin ido lafiya yake, yana gani, amma wani dalili zai sa ya zamanto bai gani ba, amma kuma wannan bai ɗauke ba. Saboda haka wannan lazimul muhabba ne. Nan kar mutum ya kawo hadisin can na wannan bawan Allah, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ake kawo shi yana sabawa Allah, yana sabawa manzon Allah, yana shan giya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku haka, domin yana ƙaunar Allah da manzansa. Saboda lazimi ne wannan lazimin, akwai wani dalilin da ya hana shi. Wataƙila shi ma da ya samu zai daina waɗannan abubuwan, ba a san ransa ba, amma waɗansu abubuwa suka fi ƙarfinsa, zuciyarsa ta fi ƙarfinsa, shedan ya fi ƙarfinsa, sai zaman to yake aikata. Ina fatan, ina so mutane su fahimci wannan. Sannan kuma akan samu hub wanda yake wujdani, mutum ya ji yana tsananin son abu, tambaye shi dalili, shi ma bai sani ba, yana tsananin so amma bai san dalili ba. To kaga wannan sai ya zama kuma baya biyayya, bai ma san me biyayya ba, bai ma san komai ba, kawai shi dai yana ƙauna, yana so. To wannan soyayya ce, amma kuma soyayyar ba cikakkiya ba ce. Shi yasa Rabi'atul Adawiyya, ashiqatul hubbul ilahi da kamar yadda suke faɗa, take yawan maimaita wannan baitin: تؤصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا لأمري في القياس بديع، لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. Wannan ka'ida kenan. In dai kana ƙaunar mutum ya ce yi, za ka yi. Kamar mutum yana tsananin ƙaunar misali matarsa ko wanda yake ƙauna, su ce yi, sai ki yi. A gani, ba yana nufin idan ya ƙi ta ba ne, lazimin ne zamanto wani abu ya same shi, tangarɗa a hanya. Amma idan ya zamanto mutum ya makance a cikin wannan abun, an ce yi, sai zamanto sai yi. Ba fata an gane. To idan mutum ya zamanto, alamar da mutum zai zamanto ya ɗora kansa ya auna shine ga cewa ya biyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwargwadon wanda ya fika biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon alama da take nuna cewa wannan Allah ya fi son sa a kanka. An fahimta? An fahimci abin da yake nufi? Saboda haka wannan mutum shi ya auna kansa. Shi yasa Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya mar rahama, yake cewa babu wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na taba ji an ce yi kaza ko bar kaza ban yi ba duka. Yace wanda hadisi guda ɗaya shi ne na dawafi a Ka'aba. Manzon Allah ya dawafi a Ka'aba akan raƙumi, yace ban yi ba.
Saboda ba zan iya ba, saboda a lokacin ko yanzu kai ne ya baka ba haka ne kawai ka ce na bar raƙumi ba sai na yi sunnar Manzon Allah ka dan baga ba zai yi ba, ka gani. To yanayi ne ya janyo bai ba. Shi yasa alamar haka din za ga cewa mutum ya riƙe, alamar yawan riƙewa, mutum ya damu da ji me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, alama ce ta nuna cewa yana son ya yi biyayya. Dan sai ka ji ka sani sannan za ka yi biyayya. Abu na biyu shine ya za ka yi ƙoƙarin kwatantawa. Kuma yayin da za ka kwatanta ɗin nan, za ga cewa gwargwadon halartowa da za ka yi, gwargwadon mantawa da za ka yi. Abinda nake nufi da manta, akwai wanda zai zo in zama zai yi a tahiya, zai tuna cewa wannan shi aka ce ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai halarci wannan, zai tuna. To kaga yawan tuna abu alama ce kana ƙaunar abu. Abinda baka ƙaunar sa manta kake da shi, manta kake da shi. Saboda haka idan ka za ga cewa lawazim, manufa abubuwan da suke lazimta cewa tun da kai haka alama ce ta kaza, tun da kai haka alama ce ta kaza, tun da kai haka alama ce ta kaza. To waɗannan abubuwan su ne mutum zai zamanto yi. To daga ciki misali mutum ya ji an ambaci sunna, ya ji cewa ransa ma bai zamanto ya riƙe ba. Yawwa, saboda ai yayi ba zai zamanto kana ƙaunar wata ko wata tana ƙaunar wani, ya zamanto an ambaci mutum ya ji ransa ya ɓace, me yasa ake ambatansa? Kaga ai a lazumance, a kiyasance ba zai yiwu ba. Kana tsananin ƙaunar ta, amma kawai da an ambace sai ka ji ranka ya ɓaci. Zai a ce da wani matsala, sai dai ko tsabi aka yi wa mutum, ko jifa, ko wani abun nan, ko ana ko farra, ko kamar yadda suke cewa, ko wani abu. An fahimci wannan?